الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwana masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina cike da farin ciki ƙwarai da gaske ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa fuskokinmu a wannan safiya ta ranar Asabar, kamar yadda ɗan uwana amini na Malam Jamilu Baffayo Farin Gwani hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu ya ambata mana cewa yau muna 3 ne ga watan Safar, hijiran farin jakada sallallahu alaihi wasallam shekara 1400, asalin wato da 1448, wanda ya daidai da yau 18 ne ga watan 7 shekara ta 2026. Mun haɗu a wannan makaranta mai albarka a babban hall na wannan makaranta ta Al'iman Model School da ke cikin garin Gombe tare da ku 'yan uwa mata, ba don komai ba sai don cika faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, da kuma faɗinsa waltakun minkum umma yad'una ila alkhair, har zuwa ƙarshe. Abinda na zaɓi in yi magana a kansa a wannan safiya, na yi ƙoƙari ne in samo wasu daga cikin siffofin mata waɗanda Allah ta'ala ya ba musu, waɗanda Allah ta'ala ya yi alƙawarin zai ba su aljanna, waɗanda hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka jinjina musu, suka siffanta su da cewa su ne irin matan da Allah yake so kuma ya yarda da su. Wato maudu'in nawa a taƙaice sai ya zamto shine wasu daga cikin siffofin mata nagari. Allah ta'ala ya yi alkawarin aljanna gidan mutanen kirki ne, ya yi tanajin aljanna domin mutanen ƙwarai, mutane nagari waɗanda suka yi biyayya gare shi, shi kuma ya ni'imta su, ya karrama su, ya mutunta su da rahamarsa. Daga cikin waɗanda Allah ta'ala ya ɗaga al'amarinsu a duniya kuma ya daraja su a lahira akwai mata da yawa. Kuma duk wani mutum da kaga ya ci nasara a doron ƙasa, to tabbas in ka bibiya za ka ga mace ta taimaki rayuwarsa. Shi yasa al'amarin mata ba al'amari ne da ake sakaci da shi ba. Duk al'ummar da take son ci gaba, to dole ta bai wa al'amarin mata muhimmanci, ta yi tattalinsu, ta alkinta su. Tun daga farkon yadda Allah ya tsaro duniya haka al'amarin yake tafiya. Allah yana da ikon ya sa Annabi Adam alaihi salam ya rayu shi kaɗai a cikin gidan aljanna, amma Allah bai yadda da hakan ba har sai da ya saman masa da Hawwa'u, saboda rayuwarsa ta zamto ta samu kamala, saboda rayuwarsa ta zamto ta samu daidaito. Haka kuma Allah ya ci gaba da tada wasu daga wannan mutane biyu, Hawwa'u da Adam ɗin. Shine ma'anan wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisa'a. Sai wannan ya nuna mana ashe tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam musulunci ya yi tattalin ɗiyamace, ya nuna muhimmancinta, ba kamar yadda arnan yammacin duniya suke nuna musulunci ya tauye haƙƙin mata. Wannan ba gaskiya ba ne. Duk abin da suke tuhuman musulunci da shi, idan mutum ya karanci musuluncin zai gane sun jahilci musulunci tun a farkonsa. Suna maganan gender equality, cewa daidaiton jinsi. Idan aka daidaita jinsin mace da namiji, an zalunci mace ko shakka babu, saboda mace tana da rauni fiye da ɗa namiji. Aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin, haka Allah ta'ala ya faɗa. Sannan lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai saukar da Annabi Adam daga gidan aljanna, sai da ya gargaɗe shi game da shaiɗan, ya ce fala yukhrijannakuma minal, in za ku yi waya ku yi a waje, waya ya raba mu hankali. Fala yukhrijannakuma minal jannati, sai ce me? Fatashqa.
Kakka bari shaiɗan ya fitar da ku daga gidan aljanna sai kai Annabi Adam ka sha wahala. Sai kai, sai bai ce fatashqaya, da kai da ita ku wahala ba. Ko a nan wanda ya san musulunci ya san an nuna mace tana da daraja. Aka ce shi zai wahala, shi zai nemo abinci, shi zai magani in ba ta da lafiya, shi zai ba da wurin zama. To wanda ya zo yana zagin musulunci akan bai kula da mace ba, kaga ko shakka babu ya jahilci wannan aya. Sannan kuma daga ciki abin da nake so dai mu je gare shi, yanda mace take da amfani a musulunci da yanda take taimakon mutane. Kaga nan Annabi Adam annabi ne na Allah, amma mace ta taimaki rayuwarsa. To mu dawo kan farin jakada sallallahu alaihi wasallam, shayabo manza Allah, wanda ta fara taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam taimako na gaske tun kan ya zama annabi, ita ce Nana Khadija radiyallahu anha. Ita ta ba da dukiyarta, kai har ta bar duniya ma ita bata mori darban wannan da'awar ba, tunda a Maka ta rasu, sai da aka yi hijira sannan aka samu inna fatahna laka fathan mubina, buɗi ya zo bayan ita ta je aljanna tana hutawa. Saboda haka ashe mace, al'amarin mace ba a sakaci da shi. Wanda ta fara ba Annabi sallallahu alaihi wasallam shawaran da ya natsu a rayuwarsa har ya samu natsuwa na jiki da na zuci bayan mala'ika Jibril ya zo mai zuwa na farko, na Khadija ce. Ita ta kai shi wurin Waraka bin Naufal, ita ta ba da shawaran aje ai kaza, ita ta fara ba shi first aid ya samu natsuwa a gida. Ta ce mai la yukhzika Allahu abada, Allah ba zai tozarta ka ba, innaka latahmilul kal, kana ɗaukan nauyi, kana sada zumunci, kwantar da hankalinka. Kaga almar'atu salihah. To wannan in mun bibiyo haka za ka yi ta gani, duk bayan wani mutum tsayayye to za ka ga akwai mace, ko ka santa ko baka santa ba, wanda ta taimaki rayuwarsa. Saboda haka ya ku yan uwana mata, kuna da daraja, kuna da kima, kuna da matsayi wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa muke so mu tattauna wannan maudu'i, saboda kada wannan matsayin da kururuwan shaidan da kururuwan 'yan duniya ya ɗauke ku daga asalin abin da Allah ke nufin ku da shi. Na sani da yawan kun karanta cewa ba wai shaidan ƙwarai a duniya ba, wallahi har daga saman al'arshi Allah yakan aiko da gaisuwa zuwa ga wata mata, ita ce na Khadija. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune sai ga mala'ika Jibril ya shigo, ya ce da shi Allah ne ya aiko ni, ya ce da ni in sanar da kai ga Nana Khadija nan za ta shigo wurinka, a hannunta ta zo maka da wani abin sha, kamar a ce juice ko farau-farau ko wani abu dai da zai sha ya ji daɗi. Ya ce Allah ya ce in faɗa maka daga saman al'arshi, in ta shigo ka ce Allah yana gaishe ta. Mala'ika Jibril ya ce idan ka isar da na Allah, don Allah ni ma ka ce ni ma mala'ika Jibril ina gaida na Khadija. La ilaha illallah. To wannan don Allah wani wayewa tafi ci gaban a ce tun daga saman al'arshi Allah ya gaishe ki? Wanne ya fi wannan? Kai ‘yan uwa, hatta matsaloli an samu na auratayya, saboda muhimmancin mata Allah ya saukar da mala'ika Jibril ya warware matsalar Ummuna Hafsa radiyallahu anha. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nufin zai sake ta, ko ta kai ga ma sakin ya shiga tsakani, mala'ika Jibril Allah ya aiko shi ya ce Allah ya ce in sanar da kai ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya ce ka mai da Ummuna Hafsa ɗakinta, ka maida ta ɗakinta. Dalili kuwa shine innaha kanat sawwamatun qawwama. Waɗannan abu biyu Allah ya faɗa. Ya ce Ummuna Hafsa ta kasance sawwamatun, tana yawan azumin nafila, qawwamatun, tana mene, yawan sallan dare, sannan afifa, tana da kamewa, ta san mutuncin kanta, ba ballagaza ba ce. To dan Allah, idan har wannan shine darajar mata a jiya da yau, wani abu ne wanda a ce yau mace ta kauce ma wannan kuma ta fatan samun kwanciyar hankali ba za ta same shi ba. To shi yasa nake so a gurguje a cikin 'yan mintunan da nake da su mu ɗauki wasu gaɓoɓi game da mata. Dalilin kuma shine, wato idan ba a yi tattalin mace an tarairaye ta ba, to komai na mutum sai ya lalace. In dai ka rasa mace ta ƙwarai a kusa da kai, wannan mace ta gari ɗin ko mahaifiya ko mata, in dai kai rashin sa'a a ɗayan biyun nan, to wallahi rayuwarka cikin kunci za ta kasance.
Saboda daga cikin abin da Allah ya sa mata su zo kusa da mu shine samun natsuwa. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Daga cikin ayoyin Allah shine ya halitta muku daga karan kanku. Annabi Adam aka fitar da Hawwa kamar yadda muka sani, yace azwajan, matanku na aure. Me dalilin samar muku da su? Litaskunu ilaiha, don ku samu natsuwa zuwa gare ta. To in ko bata zama ta gari ba, sai dai mutum ya samu tashin hankali. Ba yanda za a mutum ya samu natsuwa idan ba mace ta gari a kusa da shi. Don haka kuma abu na biyu shine ita mace ita ce maɓuɓɓuga kuma madogaran duk wani family da kaga ta tsayu. To gaskiya mata sun tsayu a family din, an samu daidaito na al'amuransu, kuma daga nan ne ake samun natsuwa. Don haka ake son mace ta gari, mumina saliha, ya zamto tana da wasu ɗabi'u masu kyau, tana da biyayya ga mijinta a cikin abin da bai saba ma Allah ba, a cikin abin da bai saba ma Allah ba. Saboda biyayyan mace ga miji shine makarantar 'ya'yan da take haifa. Yanda kike rayuwa da mijinki, halin da kike koyar da 'ya'yanki kenan, ko kin sani ko baki sani ba. Kuma idan abin da kike nagari ne, ran da suka fita suka tafi wasu gidajen, zaki fi kowa farin ciki da kwanciyar hankali. Idan ko abin da kike ba nagari ba ne, ran da suka fita, to ke za su dawo miki da ciwon kai. Suna gidan mazaje amma abun ba daɗi. Yau complain, gobe complain, jibi ta dawo gida, an kira wani, har ma wani ya ce ya gaji da shiga maganan, an watsar da maganan, an zo ba mai kula ki. Wannan duk consequences ne, sakamako ne na ɗabi'unki na tarbiyyan farko da kika yi ma 'ya'yanki. Saboda haka yasa musulunci yake so mace ta kasance, siffa ta farko da zan faɗa, siffofi uku ne zan faɗa sai in bayani kansu, a kiyaye. Siffa ta farko shine ya zamto mace tana da luzumtan addini, iltizamuddin. Ya zamto duk inda aka ganki takenki addini ne, bi ma'ana magananki ba za a ji shi saɓanin na shari'a ba, ayyukanki ba za a tauna su a ji su saɓanin na shari'a ba. Sannan kuma duk sanda za a tuna ke, zamto ana tuna ki ga biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Irin wannan sifa ba wai mace ba, duk musulmin da ya mutu a kansu, wallahi al'azim ɗan aljanna ne. Na yi rantsuwa saboda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cikin Sahihul Bukhari, babin da Imam Bukhari ya mastake da babu sana'un nasi alal mayyit, babin da ya magana akan mutanen kirki su faɗi wani hali game da mutum bayan ya mutu. An wuce da jana'iza ta gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a kai ta makabarta, fa athna alaiha alkhair, sai mutane suka yi ta faɗin alkhairi, sahabbansa suka faɗi alkhairi game da wannan janaza. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat, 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 har sau uku. Ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata. Aka ƙara wucewa da wata, fa athna alaiha shar, sai mutane suka rinka faɗin sharri a kanta, a rinka cewa oh Allah, to yanzu kam kila a zauna lafiya tunda wance ta mutu. Kun ga kaza, ai duk rikicin da ake nan, wance ma da kika ji an yi rikicin wai an yi aurenta ba a ga gwal ba, cewa ake fa kamar ita ne. Wance da aurenta ya mutu an ce wallahi ita ce uwa te makarbiya, ita te ma wance sharri, ita te magana ya lalace. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa ta tabbata har sau uku. A nan ne Sayyidina Umar yana wurin, ya kasa haƙuri sai ce ya Rasulullah, wancan ta farkon ta wuce an faɗi alkhairi sallallahu alaihi wasallam, an faɗi alkhairi ka ce ta tabbata, wannan ma an faɗi sharri ka ce ta tabbata har sau uku, menene ma'anan ta tabbata nan dan kar mu faɗa mu ma. Sai ya ce wancan ta farkon da ta wuce kuka faɗi alkhairi game da ita, aljanna ta tabbata a gare ta. Wannan ta biyun da ta wuce kuka faɗi sharri a kanta, wuta da azaban Allah ya tabbata a gare ta. Ku ne khalifofin Allah a doron ƙasa. Bi ma'ana addininki da za a ambace ki da shi bayan ki shine alaman tambarin gidan da mutum zai tafi. Saboda haka siffa ta farko ta mace ta gari shine lizimtan addini a koda yaushe, da kuma riƙo da ɗabi'u da suke nuna alaman tsoron Allah. Tsoron Allah a zuci take, a taqwa hahuna, amma kuma yana naso zuwa ga gaɓoɓi. Tsoron Allah in dai ya tabbata a zuci da gaske ne, to za a ji ɗanɗanon shi a maganganunki, za a ga tasirin shi a gabanki, za a ga gaskiyan shi a cikin aikinki. Ina fata muna tare da wannan, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da wannan ka'ida: ala inna fil jasadi mudghah, idha salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idha fasadat Fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalb. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, ma'anan ala shine ku natsu, ku bani hankalin ku wuri ɗaya, yanda Bature kan ce attention, kowa ya taurare ni. Sai ya ce lallai, kaga harfin littaukid. Bayan an natsin ya ce tabbas, saboda bai so saƙon ya subuce a kwakwalen. Ya ce a cikin jikin duk wani ɗan adam akwai wata tsoka. Idan wannan tsoka ta gyaru ta yi kyau, to dukkan jiki ya gyaru. Kun ga muhalli shahid ɗinmu kenan. Dukkan jiki ya gyaru, bi ma'ana in dai akwai tsoron Allah da gaske a zuci, to jiki ma zai yi ma zuciyar da'a. To shine ce in ta lalace dukkan jiki ya lalace. Ya ce ku natsu da kyau, ita ce zuciya. Bi ma'ana ku yi ƙoƙari ku gyara zukatanku, ayyukanku na yau da gobe za su gyaru ko shakka babu. To alaman mace ta gari, siffanta ta farko, lizimtan addinin Allah subhanahu wa ta'ala, wal muhafazatu ala al-ibadati. A samu al muhafaza, kiyayewa da tsarewa, alal ibadati, akan bauta. Yan uwa, abinda ake ce ma bauta shine ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al aqwal wal af'al adh-dhahira wal batina. Suna ne. In aka ce bauta, ba zaɓin ranki ake nema ba. In aka ce bauta, ba ana nufin sai abin da ya miki daɗi ba. In aka ce bauta, ba sai abin da kika saba ba. In aka ce bauta, ba sai abin da ya zamto al'adan gidanku ko al'adan ƙabilanku ko garinku ba. A'a, duk wani abu da Allah ya ce yana so kuma ya yarda da wannan abin, na daga abin da ya shafi furuci ne. Allah ya umurce mu mu faɗi wasu abubuwa kuma ya hana mu mu faɗi wasu. Ya ce uzkurullaha dhikran kathira, ku ambaci Allah ambatu mai yawa. Kaga da furuci ne. A wani wuri ya ce la yuhibbullahu al-jahra bil qawli min as-su, Allah bai san maganan banza, yasasshiyar magana na rashin tarbiyya. Kun ga a cikin furuci an umurce mu da ambatan Allah, an hane mu da furta duk wani abu da zai fusata Allah. To haka bauta take. Ki zamto magananki kina jiran me Allah ya ce ki ce, shirunki ya zamto a cikin kare kanki daga fushin Allah. To idan mace ta zamto tana da wannan kamewan, ya zamto kuma daga cikin ibada ta kwaɗaitu wurin kiyaye abin da suke wajibai. Kiyaye wajibai, babu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fi so a tare da duk wani mutum a doron ƙasa kamar abin da Allah ya ce wannan wajibi ne, to a ganka ka tsare shi, ka kame, ba ka saba mishi. Kamar abin da ya shafi yin sallah akan lokaci, kiyaye sallah akan lokaci. Mun kawo wannan a misalin farko kuma mafi girman misali da zamu bayar, saboda duk wanda ke so ya zama nagartaccen mutum dole sai ya kiyaye sallah. Duk wanda ke so zunubi ya zamto baya aikata zunubi, to ya ƙoƙari ya gyara sallah, saboda inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ita sallah in dai an yi ta yadda Allah ya ce, to ita za ta hana ka shiga wuta. Sallah ba za ta taɓa yarda ka kiyaye ta kuma ka je wuta ba, ba zai yiwu ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu ma yuhasabu bihi an-nas yawmal qiyamati as-salah. Abu na farko da za a yi hisabi akan sa ranar kiyama sallah ce. To ki kiyaye sallah yar uwa, ki zamto mai kiyayewa. Kin jina na Hafsa da muka faɗi Allah ta'ala ya bikonta, abin da ya fara shaidanta da shi shine tana sallah, tana tsayuwan sallah na nafilfili. Sannan haka nan daga cikin ibadun da ya kamata a cikin ƙarƙashin wannan sifa ki kiyaye shine karatun Alƙur'ani. Na tabbatar yar uwa, ba zai yiwu wani mutum da kike fatan wani abu na rahama na duniya daga gare shi, ko wata ƙawarki, ko wani wanda kila kike nema da aure ko kaza, ya rubuto miki saƙo, wanda kike tsananin son shi, ya rubuto miki saƙo a rubuce a baki a ce gashi ki karanta, daga gare shi ne, ki duba ki ga baki iya gane saƙon ba, sannan ki ce kin ajiye shi ba za ki sake dubawa ba. A ɗabi'an ɗan adam zuwa zai yi ko dai ya koyi yadda zai iya karanta, ko kuma ya samu wanda ya aminta da shi ya ce karanta mun me ya ce. Haka ne ko ba haka ba? To wallahi ya fi girman abun kunya a ce Allah ya aiko miki da saƙon da shiriyanki yana ciki, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ya aiko miki da abin da warakanki na ciki, fihi shifa'un linnas. Sannan a ce ki ba ki da alaƙa da duba saƙon da Allah ya aiko miki. Sannan ya aiko saƙon nan ne wanda ya kawo miki shine mafi soyuwan halitta a wurinsa, wanda kike fatan ya cece ki ran alkiyama. To ya Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo da Alƙur'ani A ce yau kin zauna baki iya karanta Ƙur'ani ba, ko kin iya karanta Ƙur'ani baya cikin timetable ɗin karatun Alƙur'aninki. Wani daga cikin magabata yana cewa idan kana so ka ga mutumin da bai san ciwon kanshi ba, bai san ina yake ba, bai san ina ya dosa a rayuwarsa ba, ya ce ka samu musulmin da wata kan fito ya faɗi, ya fito ya faɗi kwana 30 amma bai sauke littafin Allah ba. Ya ce in ka ga wannan, to lallai bai fahimci saƙon lahiran da aka ce za a ba. To mu ko sai muka ce a babin sausauci da rauni irin namu, mafi ƙaranci ko baki iya sauke ƙur'anin ba, karki yadda rana ta fito ta faɗi baki da kaso a cikin littafin Allah da za a ce ko dai ɗazun nan ta gama karanta ƙur'ani sai ta rasu wallahi da yamma, da safe fa ga inda te tilawa ta sa alama, amma da yamma ta rasu. Alhamdulillahi rabbil alamin, kaya ya tsinke a bakin kaba, wallahi an tsira. Ko kuma kin gama da yamma an ce da safe dama gobe za ta ci gaba da tilawa, ta rasu a dare. Wannan ranar tana nan zuwa ko shakka babu. Jiya Juma'a, Malam Jamilu, na ina ban san ko na sanar da kai ba ma. Abokinmu Malam Abla Abba Askira, na faɗa maka jiya, na ma nuna ma hoton shi. Abokinmu ne a Abuja. Ni dai na daɗe ban san bawan Allah irinsa ba wanda ke ƙaunan sunna da malaman sunna kuma yake da awali, imamin Juma'a ne ma. A jiya shi zai huɗuban Juma'a ba, a jiya shi zai huɗubar Juma'a. Dalili yasa ya hau mashin, kowane mai mota ya zo ya ture su, Malam Abba yanzu yana kabari. Sallan Juma'an da ba a yi da Malam Abba Abdullahi kenan ba. Ya Allah kai masa rahama. To irin wannan ranar tana jiran Umar, tana jiran ki. Tana tafe ko shakka babu. To me tanajin? Allah kuma ya gama sallaman mu da ya ce wa tazawwadu, ku yi guzuri, dan ni na san me na tanada a cikinta. Amma ku sani fa inna khairaz zadi taqwa. Mafi alkhairin guzuri shine ku zamto masu tsoron Allah. Ƴan uwa, a gurguje, daga cikin ibadan da ake son ki yawan ambatan Allah. Malamai sun ce duk wanda kaga yana yawan ambatan Allah, to soyayyen shi da Allah soyayya ce ta gaskiya. Saboda ba za ka rinka yawan ambatan abin da baka so ba. Abin da baka so ma ba ko kunnin ka bai so ya ji, ballantana a faɗe shi. Ko kula da kyau ku gani. Duk abin da baka so, labarin shi ma baka so. Shi yasa maƙiyi wanda ka tabbatar maƙiyinka ne, kana ganin shi sai ka ji wani baƙin ciki ya harbe ka anan, sai dai kawai ka haƙura. Amma ranka tabbas bai san maƙiyi, ba mutumin da ran shi ke son maƙiyinsa. Tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga maƙiyinsa aka ga ya ɓata rai, ya ji zafi a ransa, to ba ko wanda zai tsira daga wannan. Saboda haka yawan ambatan Allah alama ce ta san Allah ga bawa. Sannan daga cikin abin da ake so ki kiyaye a ƙarƙashin wannan sifa ta farko ta riko da addini shine kunya. Shine kunya. Kar ki zama irin waɗancan matan da yanzu ga suna a social media ba tarbiyya, kai ka ce ba su da mafaɗi, kai ka ce ba gidan musulunci suka fito ba, kai ka ce ba su taɓa jin wa'azin Allah ya ce manzon Allah ya ce ba. Mace za ta fito ta faɗi abin da ranta ya so, ta faɗi abu kamar wani namiji, hankalin ta kwance. Wannan ba shi daga cikin tarbiyyar musulunci, Allah shaida ne. Sannan daga ciki shine tabarruji, ku nisanci fitar da fitintunu na ado da ƙawa wanda zai haifar da fitina na tunani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithin Imam Muslim yana cewa sinfani min ahlin nari lam arahuma qattu. Akwai sifofin wasu mutane biyu wanda har in bar duniya ni Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗai ba zan gansu ba, bayan na tafi za su zo. A cikinsu sai ya ce akwai wasu mata da za su zo sun sa tufafi amma tsirara suke, kasiyatun ariyatun, haka ya faɗa. Sun sa tufafi amma tufafin ko ya matsa jiki yana nuna shef, ko ya yi shara-shara ana ganin abin da ke baya, ko ya yi adon da ke ɗaukan hankali da motsa sha'awan maza. Duk wannan tabarruji ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen hadisin nake so in kawo saboda ku gane girman abin. Da ce irin waɗannan matan la yadkhulna aljanna, su da aljanna sun yi hannun riga, ba za su shige ta ba. Wala yajidina rihaha, ba ma za su ji ƙanshin aljanna ba. Wa inna rihaha latujadu min masirati kaza wa kaza. Alhalin ana jin ƙanshin aljanna tafiyan shekara 500, haka hadisin ya zo. Har a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kun ga irin matan nan masu fitar da tsaraici da ado suna bayyana shi, fal'inuhunna, ku tsine musu albarka. Fa innahunna mal'unat, domin in ma ku ba ku tsire musu ba, mala'ikun Allah suna tsine musu, kuma wallahi za su gani a kabarinsu. Saboda haka ku zamto masu kunya, Kar ku zamto irin waɗancan mata. Yanzu aka gama ce ko magana take a social media, kai ka san me take bayyana ma duniya. Abin da ke bakinta ba shi take displaying duniya ta gani ba. So da haka, don girman Allah, matan Gombe, an san ku da mutunci, an san ku da kima. Mutanen Gombe gaba ɗaya an san su da girmama addini da masu addini. Duk kusan wani malamin sunna za ka ji ya faɗa ma wannan. Mutanen Gombe mutane ne da a iya abin da ya bayyana alkhairin ku ya rinjaye sharrin ku. To don Allah ku yi ƙoƙari kada ku lalata wannan asalin wato tarbiyya da ake muku shaida a kansa. Haka nan matan musulmi baki ɗaya, Allah ya ba su ikon riko. A gaban mu ta biyu, na ce lokaci? In je? Na. Sai sifa ta biyu, 'yan uwa, daga cikin siffofin mace ta gari shine ya zamto tana da husnul mu'ashara, tana da kyawun zamantakewa na aure. Wato muhadaran mata yana daga cikin abin da ke bani wahala, Malam Jamilu, saboda faɗin shi sai in rasa ina zan kama. Kuma wahalar ta biyu, baka bani maudu'i ba jiya, duk mun manta, ka gaji na gaji, dukan mu mun abun nan. To ku yi haƙuri, za ku ji wa'azin nawa hatsin bara, in kama nan in kama nan, amma dai ku ɗauki na daga abin da ya bayyana a gare ku na daidai, kuskuren kuma ku ƙyale mu abu nan koma Zariya da shi. Husnul mu'ashara, kyakkyawan mu'amala. Idan Allah ya sanya ki, Allah ya azurta ki da miji, to ki gode ma Allah. Da yawa suna neman su taka matsayinki ba su samu ba. Kar ki ce auren ma ai ba daɗi. Dama ai rayuwar duniyan ba daɗi, jarabawa ce gaba ɗaya. Ko ba a gidan aure kike ba, in dai Najeriya ce, ba ta da daɗi. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, sai ce me? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya jarabe mu ya ga wa zai kyautata aiki. Dama duniya gidan jarabawa ce, lahira ita ce gidan hutu. Ran da za a ce da mu insha Allahu ta'ala, salamun alaikum bima mene? Bima sabartu. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. ‘Yan aljanna fa za a faɗa ma wannan sakamakon haƙurin da kuka yi. Ku kiyaye, sakamakon haƙurin da kuka yi. In ka ji an ce maka yi haƙuri, daɗi ka ji? Faranta maka rai aka yi? Kyauta za a baka kuma a ce ka yi haƙuri? Wahala ka sha, wahala ka sha, ko shakka babu. To saboda haka in Allah ya baki miji, ki riƙe mijinki. Babu wani gidan aure wanda babu damuwa a cikinsa ko mun kankantansa, babu wannan gidan. Saboda inda akwai gidan da zai kuɓuta daga wannan, to gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Amma sakamakon warware matsalolin aure aka saukar da suratul Tahrim, aka saukar da suratul Talaq. Wa idh asarra nabi ila ba'd azwajihi haditha. Ku je ku duba tafsiri ku gani. Kuma inda aibi ne wannan sabanin, wallahi ba za a yi a gidan Annabi ba. To amma sai aka faro da gidan shi saboda shi malami ne na gaske, ya nuna muku yadda ake warware al'amura da yadda ya warware matsalolin. Saboda haka karki rinka tunanin ke baki mori aure ba. Wata ma har ta ce maka mu dai mun rako wasu gidan aure. Tambayi wanda suke waje, suna nan suna fatan su zama irinki. Wallahi suna nan suna fatan wannan rakiyan da kika yi, wasu su ko jakan ba su ɗaga ba, fata suke a ba su dama su matsa. Daga cikin abin da kar in manta wannan ya kawo tunanina shine riƙe sirrin gidanki. Riƙe sirri daga cikin kyawun mu'amalan gidan aure. Duk abin da ya dake ki, wallahi kar ki sa kunni na uku a ciki ba. Ina baki wannan shawara saboda wahalan menene za a lalata 10 ba a gyara ɗaya ba. Na san matan da 'yar uwata ce, na sha faɗa a wurin karatu saboda abokiyar wasa ta ce ma mijinta haka yau da gobe abun nan ɗin rayuwa, tana da aminiya. Kun san ku kuna da aminai, wata ‘yarta ce aminiyarta, wata ƙawarta ce, amma in dai mace ce to tana da wata aminiya ta kud da kud wanda suke lungu ɗaya, wanda in ba Allah ya tsare ba har abin da ba a so a sani ita tana gaya mata. In dai mace ce, galibi mu ne dai da an je kasuwa kawai in ka siya ka siya, in baka siya ba an jima ka tafi majalisi, banda mata su kan yan karas ne. To saboda haka ta zo tana da ƙawa, duk damuwanta kaza kaza. Ita kuma wancan ƙawan mijinta yana ga ko rasuwa yi, duk damuwar da take faɗa mata, ita kuma sai ta ga to ai bala'in da ta fito ciki, ita da a ce wannan ne kaɗai matsalan mijinta, wallahi ba ta da damuwa. Sai da ta gama duk tafiya ta tafiya, in taƙaita muku, wallahi a ƙarshe mijinta ya auri ƙawan nan, saboda ƙawan ta gano lagwanta. Kin riga kin bata hanya, kin bata satan amsa. Kuma ba haram bane, ba haram bane. Ya auri ƙawan. To me nake so ku ɗauka? Sai da ta zama kamar wata zautacciya.
Sai ta muka man zautacciya. Yaro fa a hanya, kun san yara suna gara taya suna wasa da shi. Yaro na gudu kawai ta tsare shi, ta ce, "Kai, tsaya, tsaya yaro, tsaya." Ya zo, ta ce, "Yaro ya sani." Tana ba shi labari. To wallahi haka abin nan ya zo ya ta faruwa. Ta dinka cewa, "Shegiya wance, ai munafuka ce." To ai munafukan farkon ke ce da kika kai sirrinki. Da baki kai ba, ina munafuncin zai samu wuri? A wannan mahalastaccen munafunci ne ake kika ja. Hajiya, ki gyara. Ba a yi, ba a yi. In ka ga wani ya shigo gida kunni na uku, to ya zamto maslaha ya kawo shi. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Kuma ya zamto abu ya ci tara, kar ya zamto koke-koken ki na gidan aure akan ƙananan abubuwa ne. Ya zamto abu ne babba, kuma ki kai shi wurin da ya dace. Ke kafin ma ki kai ƙaran aurenki, ki duba ki ga wani amfani kai ƙaran zai kawo miki. In cutarwan zai fi yawa, wallahi ki haƙuri, ki tafi ƙiyamun laili. Ke ma sai Allah ya sa a zukatan mijin ya tankwara zuciyar shi, ba dan yana so ba, ki samu biyan bukatanki. Duk wanda kika kai kukanki wurin Allah, ai kin gama da shi. Ga ƙarshen dare nan na Hafsa ta yi amfani da shi, Allah ya bikonta. To ke me kike jira kike ta bacci kina danna waya hakki makara asubahi? Allah ta'ala ya datar da mu. So da haka ƴan uwa, abin nawa yana da faɗi. Ina ganin mu je oke kafin mu wuce wannan. A gidan aure muke ko? Ki ƙoƙari ki rinka amfani da hikima da bai wanda Allah ya yi miki wurin shanyo hankalin mijinki, ba wai ƙarfi da fitina ba. Wannan gabar tana da muhimmanci, ita kaɗai zan faɗa sai in wuce. Da yawan mata wasu suna ganin irin ta da ƙayan baya shi zai sa namiji ya yi musu abin da suke so. Gaskiya in dai namiji ya amsa sunan namiji, in kika yi mishi haka, to za ki lalata al'amarin, saboda shi ma zai ƙoƙarin ya nuna sai ya nuna yana da ƙarfi a kanki. Kuma in tafiyan ya tafiya, sai ki ga shi ya fi ki cin nasara. Malaminmu Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, Allah ji ganshi da rahama, ina tuna sanda muke jami'an Bayero 2001, yanzu shekara 25 kenan, yana mana karatun Sahihu Muslim, ya rinka faɗa mana wata magana da sai daga baya na ƙara fahimtar hikiman da ke cikin magana. Ya ce duk duniya fa babu inda namiji ke zalunci ya zauna daram, sai dai in Allah ya so ya kama shi a lahira, kamar gidan aure. Da wuya mace ta yi rikici da namiji a gidan aure kaga ta yi nasara. In ka tara 10, da wuya ka samu biyu da suka yi nasara akan namijin nan, saboda duk inda za ta dawo akwai inda in ya murtuka haƙƙin shi da ya fi nata ƙarfi, sai ya danne ta da shi, ko da ita ce mai gaskiya, ko da ita ce mai gaskiya. To ke ko tun da kika gane haka, ki koyi cire kitse daga wuta mana ki huta. Shikenan. Idan matsalan sha abu kaza ne, kin yi kin yi kin gane abin nan, wannan ya ci dubu sai ceto, kewaye wurin, cire shi a rayuwanki, cire shi a rayuwanki. Bai iya magana ba, bai da tausayi, kayan sallan nan da ya yi shi bai ƙara yin ɗinki, ƙyale shi. Wata rana ma likafani za a sa ‘yar uwa, duniyar ta ƙare. Ko ma kan ‘ya'yanki, su ne arzikinki. Malam Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, ku je ku karanta littafin Tuhfatul Arus wanda Malam Uthaymin, guda biyu ne, akwai na Malam Uthaymin, shi za ku karanta. A ciki yake kawo matsalan auratayya, macen da mijinta bai kyautata mata, ko namijin da macen ba ta kyautata mishi. Ya ce kai iya ƙoƙari haƙuri ya fi yawa akan dukkan matakin da za ka ɗauka. Ya ce saboda, ku kiyaye maganan, shi yasa na kawo muku. Ya ce saboda da yawan matan da maza ke cutar da su, ko mazan da mata ke cutar da su, Allah kan ɗauke ni'iman auren daga kansu ne ya mayar kan 'ya'yansu, ta yanda da ta kasa zaman auren ta fita, ko shi ya sake ta, to da shi ko ita ba wanda zai mori wannan haihuwa a lokacin da musamman ƙarfin shi ya ƙare. To shi ko ɗa na gari, ko da nuna shi za a yi a gari a ce ke ce uwarsa, wannan kaɗai na baki kwanciyar hankali, ki gode ma Allah. Ba wanda bai san ɗa na gari a duniya, babu shi. Kowa haka kuma Allah ma ya ce mu yi. Rabbana, addu'a ma Allah ya sa mu yi akan ɗa na gari. Rabbana hablana min azwajina wa mene wa dhurriyyatina qurrata a'yun, qurrata a'yun. Mu je gaba na ƙarshe, Allah ya muku albarka. Shine ki zamto mai hikima wurin gudanar da gidanki da yin tarbiyya. Wato a nan zan buɗe da wata shawara. Irin zamanin nan da muke ciki yanzu mai cike da fitintunu. Kun ga 'ya'yanmu har 'yan ƙananun yara da kuke gani za su kai irin shekara 5 ɗin nan, 6, wallahi a makaranta suna da wasu abokan da suke ba su tunanin da ba shi kike ba su ba. Ina tabbatar muku da wannan. In dai kina da ɗan da ke fita ya je makaranta ya cakuɗu da yara a waje, To ya ɗauko background ɗin wani gida, kuma kunnin shi ya ji. Ni na sha ji, ina zaune a office a makarantata ta Alfaruk, inda yara suke alola ta bayan windon office ɗina ne. Na sha jin yara ƙanana suna tattauna al'amarin iyayensu a gida, wallahi sai ka tsorata. Wallahi ga YYG ya sani, ya san me nake faɗa. Da yawa mun sha abin nan ɗin yara da shi. To wannan abun yanzu an zo matakin da zafi kaɗai bai gyara tarbiyyar yara. Shawaran da nake so in bayar har ya sa ni wancan shimfiɗan shine, duk yanda za ki dabaibaye ɗanki ya zama abokinki. Kar ki taɓa ba da tazara tsakaninki da ɗanki. Kuma ba kullum ne duka da zara ido ke gyara yaro ba. Ki ja shi a jiki, ki kyautata mai, ya yadda kina kyautata mai, wannan zai ba da daman duk abin da ke ran shi ba zai kasa juye miki ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ana samun wani strange habit, wani baƙon hali na shigowa rayuwar shi zaki gane. Daga ran da kika aje 700 a gaban madubi kika ga 500, to ya samu mai zuwa gidan TV game ko siyo sweet a cikin abokan shi. Ko kin ga jakan shi, kin ga kuɗi a cikin jakan shi, ya ce wani ne ya sa mai ya bashi ajiya a makaranta. To yanzu kin samu hanyar da za ki toshe ki canza. Kuma duk abin da ba haramun ba ne, kar ku matsa ma yara a kai. Ni yanzu fitinar da nake gani, wallahi gara ka sa su a kai, ka raini tunaninsu a hankali har Allah ya sa su yi hankalin kansu, ku rabu lafiya. To ki sami hikima wurin abin da ya shafi idaratul manzil, gudanar da, wato da na san za mu yi wannan abu, Malam Jamilu, da workshop muka yi. Ina ganin za mu sake dawo Gombe kawai za mu yi rubutu ne, za mu yi research, mu yi bahasi akan wannan abin da ya shafi tarbiyya da waye na mata. Kawai mu zo mu yi shi a rubuce mu sauke shi, don wannan nasa ya fi tasiri wurin gyara mata fiye da muhadara. Tunda mun yi da su da mata a Kaduna, ku yi haƙuri a nan in yabi ɗaliban majalisi na, da su ne a nan ba zan yabe su ba, da a gabansu ne ba zan yabe su ba, sun sani. Amma dai tsakani da Allah, ma ɗalibai musamman wanda muke karatun Juma'a da su a Alfaruk Islamic Academy, ina roƙon Allah ya ma matan nan albarka, Allah ya ɗaukaka darajansu, Allah ya ba su dukkan ni'imar duniya da lahira. Kuma 'yan Gombe, Allah ya ba ku irin nasu. Ma'i sun kai duk kusa inda kake tunani. Ni dai a babin tarbiyya, ɗaliban nan gaskiya na sallama ma, musamman waɗanda muka daɗe tun 2008 muke karatu da su, wanda muka daɗe tare da su ka waɗannan ban yanda ka san 'ya'yan da na haifa haka nake jin su a raina, kuma sun su kuma sun girme ni ma a shekaru. To wannan kun ga shine abin da ake nema a society. Mun sha yin program da su, yara za su yi aure, wata 3 kafin auren muka gwada da yara bakwai nake ga muka yi. Aka koya musu girki, aka koya musu tarbiyya, aka koya musu har kitso da sauransu, da yadda ake kula da jariri, ba su yi ma auren ba. Amma za a nuna musu gashi gashi. Mu kuma wurin nasiha da wa'azi sai mu shigo sai mu yi musu. In mun gama, sauran mata su suke yi. Wallahi ina tabbatar muku, a iyayen yaran nan yanzu kusan huɗu daga cikinsu, wata ran muna zaune ofis kawai zaka ga iyayen sun zo suna mana godiya. Ni na ma manta an yi, amma wannan abin ya canza tunanin yaran da mazan su ma kansu wanda za su aure su. Mukan kira su, zamto muna da alaƙa da su, saboda wani abun ba iyaye ne za su shiga ba. In iyaye suka shiga abun da girma sai ya zamto, amma in yasa akwai malami da ke guiding ɗinsu, irin zai kira, yaya kaza, ba wai sai an samu rikici ba, yaya an haihu lafiya, ka yaro yanzu wani makaranta, ya me ake tunani, kaɗan ba shi shawara, shi ma zai ji kayi respecting ɗin shi, zai feeling honored. Allah ta'ala ya datar da mu. Yan uwa, abin da zan faɗa yana da yawa. Daga ciki dai babban abu na ƙarshe shine ke ƙoƙari duk abin da Allah zai yarda da mace ki aikata shi. Nasiha na da ku na ƙarshe kenan. Duk wani abu da Allah ya ce yana so ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a aikata, kada ki kuskura ki tunanin to ai ni yanzu ya zan yi, yanda zaki kenan yanda annabi ya ce ai. Abin da wahala mai sauƙi ne, saboda jahannama ta fi shi wahala. To ai ya za a yi, yanda za a yi kenan aljanna Allah ya ce zai baki. Fikiranki, tunaninki, hankalinki kullum ya za a yi Allah yarda da ki, ya za a yi Allah yarda da ke. Saboda wallahi yan uwa, so ɗaya ake samun yardan Allah, so ɗaya ne. Yau ɗin nan Allah ya ce ya yarda da mu, shi kenan magana ta ƙare. In shekara 1000 za mu ƙara duniya, wallahi ba za mu tozarta ba. Saboda haka mai ƙoƙari mu yi abin da Allah ta'ala yake so kuma yadda da shi. Kamar yadda na faɗa, za ku ji wa'azin nawa hatsin bara ne. Ka san hatsin bara, za ka ga gero, za ka ga wake, za ka iya ganin menene shinkafa a ciki, amma dai dukkaninsu abinci ne.
Abinda na faɗa ya zama daidai, Allah ta'ala ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu ta'ala ya fi mana. Wannan makaranta ta Iman Model School, Allah ka yi mata albarka, Allah ka ƙara ɗaukaka ambatanta da darajanta. Shugabanni da malamai, jiya na faɗa Malam Jamilu, na ce malaman Iman suna bani sha'awa. Na faɗa mishi wannan tuntun. Wallahi rayuwarku ni dai tana burge ni ƙwarai da gaske. Kuma don Allah ku yi ƙoƙari ku riƙe wannan 'yan uwantakan. Ban taɓa magana da wani cikinku a keɓance ba, amma na fahimci akwai coordination a tsakaninku, kuma akwai girmama juna, kuma kowa yana ɗaukan abin da ke gaban shi da serious. To Allah ta'ala ya muku albarka, Allah kar ya gajiyar da ku, Allah ya ɗaukaka ambatanku da darajanku duniya da lahira. 'Yan uwana ɗalibai da muka yi tare, kowa na da damuwoyin shi, Allah ya yaye ma kowa damuwarsa. Kowa na da bukatun shi, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Dan uwanku almajirinku Umar Shehu Zaria nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta akan idda ne, wasu sun ce wata 3 ne, to amma wata matar tana yin jini ne sau biyu a wata ɗaya. To malam, jinin za a ƙirga guda uku ko dai sai lalle sai ya kai wata ukun tukunna?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. A taƙaice jini ne ake kirgawa. Jinin ne shine abin kidaya, ba watan ba. Watannin an sanya su saboda ga wanda ba ta yin jinin, sai aka yi hukunci da mafi yawan al'adan da mata suke kai. Mafi yawan mata, mafi rinjaye shine suke a jini a so ɗaya suke jini a wata. Wanda take jini fiye da so ɗaya su ne nadir, ko wal andaru la yuqas, wanda suke su ne yan kaɗan, ba a yin hukunci da su a shari'a. To amma dai asali shine batun jini, saboda shi wannan jinin shi ya ratayu da hukunce-hukuncen da ake so a zartas kafin iddan ko bayan iddan. Kun ga kafin iddan, in dai bata yi jini uku ba, miji yana da ikon ya maida ta, kuma dole ta koma idan bata gama jini uku ba. Na biyu kuma, an tabbatar da mahaifanta baya ɗauke da komai, musamman ta jini sau uku, an san mahaifanta ya wofanta daga wani abu, ba za a ɗauki ɗan wani a kai gidan wani ba idan har ya zama na ba komai. Na uku shine matuƙar mace namiji ya zamto cewan a jini uku ne, an ba shi dama ba tare da ita an zalunce ta ba. Wannan mun yi tafsirin shi a Suratul Baqara. Asali da ba sa lissafi da wannan, sai mutum ya saki mace sau 100 kuma ya ce ya dawo da ita. Tsakanin safe da yini sai ce ya sake ta in ya ji bai da kuɗi. An jima ya samu sai ce ya dawo da ita. To shine sai Allah ya ce at-talaqu marratan. Daga yanzu abin ya tsaya biyu, kar ya zama rashin tunani da lissafi. To wannan abin da nake so in kai gare shi shine, idan mace ta yi jini uku namiji bai maida ta ba, to yanzu tana da haƙƙin ta ce ba za ta koma ba. Bai zama wajibi ya maida ta ba. Yana da haƙƙin ta ce ba ta koma gidan shi ba. In kuma za ta koma gidan shi, to sai an sake ɗaura aure tsakaninsu. To saboda haka dai a taƙaice wannan jini a shine abin lissafi, ba watannin ba. Ni da iya abin da na sani a matsayina na almajiri, wallahu a'lam.
Jazakumullahu khairan. Mai tambaya ta biyu ta ce, malam barka da zuwa, muna maka fatan alkhairi.
Nagode.
Malam, muna so a bawa iyaye mata shawara ne game da wata ɗabi'a da take faruwa da su. Suna ba wa 'ya'yansu wayoyin hannunsu, sannan kuma wayan hannun nan su iyaye matan suna kallon abin da bai dace ba a cikin wayoyin, sai ya zamto wasu lokutan su ma 'ya'yan suna kallo, yana kuma tarwatsa tarbiyya. Wannan shine abin da take so a jaya hankali.
Gaskiya wannan yana da matuƙar muhimmanci. Jan hankali kam kusan ma ai wannan bayanin kaɗai da aka karanta ya isa ga mai hankali ya gane haka. Yara in har zai kai ga a ba su waya su kalla, to ya zamto inda za su shiga sananne ne kuma kana wurin. San ina za su shiga kuma kana wurin. Kuma ko suna wurin ko ba ba su aka yi ba, ni dai ina ba da shawara ga duk wanda ke hawa social media, musamman TikTok, to kakka ma rinka buɗe shi gaban yara. Saboda shi dama da ka shiga su za su jefo ma algorithm, abinda kawai ya zo musu a jeren giya shi za su jefo. Ana cewa abin da ka fi yawan kallo shi ya fi yawan zuwa, ba lallai ba ne. Ba lallai ba ne. So da za ka buɗe, kalma ta farko da za ta fito daga TikTok ɗin na rusa tarbiyyar gidanka za ta yi. Ban taɓa mantawa, akwai wani muna tafiya da shi a mota tare da shi. Akwai yarinya ta ƙarama, ƙaraman yarinya ce a baya a motan, na ɗauke shi a mota za mu fita. Sai zai duba abu a wayan shi. Kawai farko sai ya shiga mai sunan shi, TikTok. Kalmar farko da ta fito kawai suna aka faɗi na wani abun nan na jikin mace.
Wallahi sai yarinya ta ce, "Baba, menene shi?" Tambayan da ta yi mun kenan. Ta ce, "Baba, menene?" Sai ta maimaita abin da suka faɗa saboda bata sani ba. Ta ce, "Meye shi?" Kawai na ji jikina ya mutu. To kun ga irin wannan yana da illa ƙwarai da gaske. Yana da illa gaskiya, ba daidai ba ne. Ni shawarar da nake bayarwa, wato da ina da fahimta a hana yara ma duk wani mu'amala da irin abubuwan nan gaba ɗaya. Amma sai na gane kuma mu sai mu hana su, sai wasu su zagaya su ɓata su da wannan abun. Saboda ɗabi'ansu suna son abin. To mi ƙoƙari mi controlling ne, mi managing situation ɗin. Abin yi shine in yaro ya zaƙu da irin su TV game ko kaza ko desktop, abin nan laptop, ana ɗan samun laptop mai sauƙi ko abu. Ni shawaran da nake gani, a installing musu wani abu da ke da alaƙa da games ko da irin abun da suke so ɗin, sai su rinƙa yi da shi. Wanda bai ma da alaƙa da in kaga internet ya connecting, to ba waɗannan social medias ɗin a ciki. Ina fata an fahimci wannan. Ko a samu musu wani ɗan iPad da za a iya siya, yawanci ana samun su har 60,000, 70,000, za ga mai ɗan kyau da za a iya abin nan da shi, sai a downloading abin da nasu ne ba naki ba ne. Kuma shi ma kar ya occupying lokacin su mafi yawa. Kawai zama wani refreshment ne. Sun dawo gida da yamma, sun gama homework, duk wanda ya riga gama homework zai yi game na minti 15, shikenan. Kuma kar a sai musu da yawa, a sai guda ɗaya su rinƙa rotating. Wane ya minti 5, wane ya, in sun gama duk su je su kwanta ko su je su yi muraja'a. To wannan yayi. Hatta YouTube da kuke gani, da YouTube da Google, akwai na kids, ai za ka gani kai browsing. Akwai kids. Sun san yara ne ake so a yi masu duk abin da su kawo suna kawo shi daidai da tunanin yaro. Duk da ni na fi son a nemi Sara da wane ne sunansu. Akwai wani application ina jin Sara da waye sunan shi, da wuya ka sa ma yaro baka ga yana tsananin ƙaunan wannan cartoon ɗin ba. Kuma cike yake da aƙida mai kyau da tarbiyya da koyon Turanci da Larabci, sun shirya shi yayi kyau. Ai downloading ɗinsa, ni na fi ba da shawara a wannan. Na tsawaita a amsan, a yi haƙuri. Assalamu alaikum.
Saka alkhairi. Akramakallahu, tambaya ta kusa da ƙarshe.
Ba ta ƙarshen ba.
Eh, ta kusa da ƙarshe ne. Ta ce, "Assalamu alaikum malam, tambaya na shine, malam, ina da kuɗi, ina so kuma na je umra, ban taɓa zuwa ba. To kuma mijina yana buƙatan jari, don jarinsa ya yi kaɗan sosai. Na ce malam, umran zan je ko na bashi ya ƙara jarin? Malam, a bani shawari wanne ya kamata."
To, kaga na algafata malam, na yi lecture minti 40 ba su motsa ba. Lahiya lau. Sahu a daidaice. Ko kabbara na kirkin nan ban ji ba, amma dai sai jotting suke. To yanzu kan an zo wurin kenan. To bari ka ga Malam Jamilu mai wata jarabawa. Wanda suke so ta ba mijinta jari su kabbara. Wanda suke so ta je umara su kabbara. Ka ji ko? To, yau jama'a kun ji dai da wannan kabbaran, ko kun gane fatawarsu su? To ni ma ku saurari tawa fatawar. Wannan tambayan ba ta buƙatan amsa guda ɗaya tsayayye. Idan mijinki kin tabbatar da nagartan shi, kuma kin tabbatar ba shi da shi, ni shawara na ki ba shi aro ya ja jari, ki tawassuli, Allah zai baki wani. Bisa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, "Man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan min." Duk wanda ya musanya wani abu in dai don Allah ne, to Allah ya alƙawarin zai musanya masa. Shi ko muna ba shi shawara kar ya karɓi kuɗinta da sunan jari ya mata kishiya. Jarin nan da ya ce ya riƙe a matsayin jari. Kun ji fatawa ta farko. Fatawa ta biyu, idan mijinki yana da daman samun wasu kuɗin a wani wuri da zai iya jari da su, to ki tattauna da shi, ki ba shi baki in zai fahimce ki, ya ara a wani wurin kuma ya miki izini ki umara. Saboda umara tana kankare zunubai kuma tana kawo kuɗi. Eh, tana kawo kuɗi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, "Tabi'ul hajji wal umara." Ku rinka yawan yin hajji da umara, in kun yi ku ƙara, in kun yi ku ƙara. Fa innahuma, domin yawan aikin hajji da umara, yanfiyanil faqr wa zunub, yana kore ma mutum talauci Kuma yana kore ma mutum zunubai, ya zamto bai aikata su ko a gafarta mishi waɗannan zunubai ɗin. Saboda haka yanzu shawararmu ya koma tsakanin yadda ke kika san mijinki. Saboda wannan fatawa ce, ba za a yi fatawa akan Aisha kuma shi za akan Khadija ba, ko fatawar da za a yi ma Fatima ba shi za a yi ma Hafsa ba. Kun fahimci magana? Akwai bambancin yanayi. Idan muka yi fatawa na bai ɗaya, zai iya yi waye daidai da wata ya kuma zanto ya cutar da wata. Shi yasa ne muku mai baki biyu. Saboda haka in har mijinki kin san yadda kuka taso, da akwai mazajen da ke kanki kin san in yana da shi wannan sunan shi namiji. Sunan shi namiji. Kuma da maza dama muke mu muhadara, na tabbatar gaban da kuka je na ce ku ku yi haƙurin, su ma a nan su ma haƙurin za mu ba su. Saboda ana gane karamcin namiji da iyalansa da 'ya'yansa ne. Da haka ake ganewa. A ganka ƙosashe, a ga iyalanka da yunwa, ai ba namiji kake ba. Ko a ganka cikin rufin asiri asin asin, a ga 'ya'yanka kaman an roro su, ai ba kai koyi da annabinka ba. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. To in kin san irin wannan mijin an kai ga haka, kar kuma ki ce ai ni yana mun kaza, ƙyale yana miki kaza. In dai kin san zai samu, in ya samu za ku amfana, to gaskiya ina ga shawarar ki bashi, in Allah da ubangijin da ya baki wannan zai baki wanda ya fi shi. Sannan kuma na biyu, idan har shi yana da mutunci da girmamawa kamar yadda har kuma tun da kaji ta ce in bashi, na tabbatar kin ya gamsu akwai wani satin level na alaka mai kyau tsakaninku. Dan idan mace ta san kana musguna mata, ya ma za ta gaya ma tana da kuɗin? Tuni za ta shiga adashi ko ta tura ma kanwanta ta ce ki rinka mun online ina business ina gani, ki sa OPay na in rinka ganin alert. Kai ka ɗauka WhatsApp take, amma ƙirga OPay take. Ana yin haka, su ma mazan kuma suna yi. To wannan shine abin da ya kamata a iya fahimta ta, wallahu alam, game da wannan fatawa da kika yi. Idan mijin kin gamsu da shi, samun shi samun ki ne, za a ɗan tafi tare a tsira tare, to ana yi. Saboda idan kika yi mishi wannan, ina tabbatar miki in dai namijin ne da gaske, to wallahi gaba ko wani musguna masa kika yi, bai da zaɓi in banda ya haƙuri da ki. Ni ina da ɗan uwa na jini, bari in faɗa muku wannan. Ɗan uwana ne, auren zumunci ne da shi da matan, dukkansu ‘yan uwana ne, dukkansu ‘yan uwana ne. Matar da na je wurinsa wani lokaci muna magana da shi, matan ta shiga, ita mun fi kusanci da ita fiye da shi a dangantaka. Sai ke ce mun, "Malam, da yawan mutane wanda ba su san me suke ba suna surutu game da 'yar uwan nan taka." Na ce kaman ya? Ce wasu har zaginta suke, haƙuri nake bata, ina so kai ma ka bata baki in har dalili ya sa ta maka magana. Na ce me ya faru? Ya ce suna cewa kyautata wanda nake mata wai ya wuce hankali, tana juya ni yanda ranta ya so. Sai ya ce, "Malam, in ni ne waina na yadda ta juya ni haka, in dai wannan juyawan ne." Na ce me yasa? Ya ce, "Malam, mafarin arzikin da Allah ya ban wanda su sai da ne arzikin suka zo jikina, ita ne dalili." Ya ce na aure ta lokacin ina 400 level a Ahmadu Bello University. Da muka gama ne aure, ya ce ita ta karɓi takaddan makaranta na. Ya ce wallahi kafin in gama makaranta da gwal ɗin da aka sa mata na aure da kaza, ce wallahi duka siyarwa ta yi ta bani ne registration ne project ne kaza da su. Kuɗin kayan aurenta ta siyar ta bashi. Ya ce da na gama ita ta ɗauki takarda na, ita ce Abuja, ita ne kaza wurin dangi ta samuwa ne. Aikin farko da na fara karɓan albashi ita ta samu aikin. Duk yadda nake struggling sai da ita ta wuce ta samu aikin. Ya ce to ni a yanda ya faɗa, ya ce ni yanzu ɗan iskan ina ne da ba zan kyautata mata ba. Haka ya faɗa. Ya ce ni ɗan iskan ina ne da ba zan kyautata mata ba. Ya ce saboda haka duk abin da za su faɗa sun dai, in ma ka ji ana faɗi to ka ji, kai zan iya gaya ma ka ji dalili. To ke ma ne kika bashi umara, sai ce ni ɗan iskan ina ne da ta ban kuɗin umaranta kuma yanzu ba zan sai mata gida da mota ba. Allah ya sa wata rana mu ji haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Sheikh, wannan tambaya ta ƙarshe ta ce, assalamu alaikum malam. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana da imani. Dan Allah malam, ina son ka min ƙarin bayani game da ayatu shifa da ayoyin da ake karantawa da yadda ake amfani da shi. Na gode. Sai ta ƙarshe kuma addu'a ne take cewa, assalamu alaikum malam, muna yi wa malam barka da zuwa. Malam, ina son a yi wa ƙanina addu'a ne, yau ya tafi Libya, da fatan Allah ya kiyaye mishi hanya, ya ba shi lafiya, ya kai shi lafiya. Na.
To, mai tambaya ta farko na tabbatar bidiyo clip ɗin mu ta gani. Saboda wannan tambayan ta zama mun kamar Hassan da Husaini.
Wani bidiyo ne 'yan TikTok suka je suka yanke, ba su kawo ƙarshen bidiyon ba, sai ni ya zama mun jagwal. Har a gidan mai an tare ni ana tambaya na wannan tambayan da kai. Magana ne game da kare kai daga sihiri ko karya sihiri din. Wannan Malam Sa'id bin Wahab Al-Qahtani ya kawo a cikin littafin Al-Ilaj war Ruqa, in kun duba yanda ake amfani da magarya wurin karanta waɗannan ayoyi na ayatul shifa a ciki, da kuma ayatul ibtalis sihir ne nake ga take so ta ce. Ayatul ibtalis sihir la'alla su ne wanda suke ba da kariya daga sihiri ko kuma karya shi idan ya riga ya shiga jiki, wanda yanda ake amfani da shi din ban kawo a wancan karatun ba. Sha ake kuma a yi wanka da shi, kuma magarya ake sa guda bakwai a daka su a sa a cikin ruwan, wanda ruwan ba zai wuce kila lita 4 ba nake ga, ko na makamancin wannan. Kuma karatun ana so ka karanta, hucin karatun yana sauka saman ruwan da za ka kake karantawa din. Sai dai kash, ayoyin ba zan iya kawo su yanzu a jere ba, sai dai ina ga tunda midiya ce zai kyautu, ina ga kila mu sa shi ko a screen ko na makamancin wannan ƙarƙashin wannan bidiyo din, wanda ya gani ko za mu faɗi surorin da lamban ayoyin, sai su YYG su sa shi a ƙasa. Malam Jamilu dama ya riga ya san su, insha Allah zai sa muku shi. Akwai group kila ko na abu ko na makaranta da za a sanya, wanda suke jin mu daga nesa a media sai a sa ta nan, wanda kuma suke nan makaranta insha Allah Malam Jamilu zai attaching din shi da wannan, sai a turo ayoyin da za a gani. Akwai ayatul shifa din su ma guda shida a cikin Alkur'ani, ayoyi na neman waraka, zaka ji irin wa idza maridtu fa huwa yashfin da sauransu, wani nazilu min alqur'ani ma huwa shifa'un inna su ne suna nan guda shida ne su ma za mu fitar da su, amma su za ka yi su a ruwa ne ka sha da sauransu. Allah ta'ala ya datar da mu. Ina ga wannan shine a taƙaice. Sai mai roƙon addu'a na ɗan uwanta da ya tafi Libya, muna roƙon Allah ta'ala ya kai shi lafiya ya tsare, sannan kuma abin da ya je nema na alkhairi Allah ya bashi. Dukkan masu nema da wanda ma basu roƙa ba, Allah ya sanya mana albarka a neman mu, Allah ya taimake mu da taimakonsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Ubangiji Allah ya saka da aljanna, ya ji kan hajiya, ya sa baba ya kyakkyawan ƙarshe, ya tarbiyyantar da zuriyarka akan turba mai kyau, a samu daga cikin iyalanka waɗanda suka fi ka hazaƙa da ƙwazo da taimakon addini. To gaskiya ba abun da za mu ce, harcenmu bai zai iya bayyana adadin yawan godiya da za mu isar wa malam ba, saboda tabbas malam yana karrama mu, yana sharrafa mu. A duk lokacin da wani abu ya taso na addini muka yi waya da malam, zaka ga akwai abubuwa da yawa da yake da shi a gabansa na tsarurrukansa, saboda mutum ne wanda yake da tsari. To amma tattare da haka zai yi squeezing, sai ya dan ja can ya ja can, sai ya tsoma mu a tsakiya, wanda gaskiya wannan an mana ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Malam, muna godiya, Ubangiji Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Wannan ziyara da malam ya kawo a daidai wannan bagare, da ikon Allah yana daga cikin tattaunawa da muka yi da su waɗanda suke ɓangaren ummahat, waɗanda muka gaya musu, muka musu alƙawalin cewa insha Allahu idan malam ya zo muka gama tattaunawa, akwai majalisi da malam yake gudanarwa, kamar a cikin karatunsa ma ya ambaci majalisin nasa, wanda majalisi ne wanda yake na mata Alfaro, wanda kun ji ya ce tun 2008 ake gabatar da wannan majalisi, kuma har yau ana yi. To insha Allahu muke so ya zamto mu ma mun ɗauki wannan tsari wanda mun fara sati 2 da ya wuce har mun tattauna, wanda in Allah ya daga ranar Alhamis za mu ɗora. Amma shi majalisin ba na muhadara ba ne, majalisi ne na sa littattafa, a yi littafi a gama wannan, a ɗauko wannan, a sa wannan, a gama wannan, saboda ya zamto an samu zamantowa cikakkun ɗaliban ilimi. Allah ya tabbatar da mu. Wanda a tattaunawa da muka yi da malam, malam ya ce yana ba da shawari kamar yadda majalisinsa na mata ya fara Alfaru, akwai littattafa guda biyu zuwa uku wanda da za mu sa Tariqus Salihin, amma malam sai ya ce a ɗauki Maddatul Aqida, sana ɗauki kuma Tarbiyatul Aulad, a fara da su. Littattafa ne waɗanda suke yan kutai haka, ba su da yawa, za a gama kaga an shiga wasu. Shi kuma ɗalibi kullum yana so ya ga ya gama wannan littafin ya shiga wani littafi. To da ikon Allah a wannan matsaya ɗalibai suna ji na, musamman su waɗanda aka fara tattauna majalisin da su, daga ranar Alhamis insha Allah za mu fara waɗannan littattafa guda biyu da ikon Allah. Sannan kuma Idan an gama za mu ƙara shawartar malam wanne ne za a sa, saboda malam ya riga da tsawon shekara kusan 20 ana gabatar da majalisin. To da ikon Allah, wai da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Ai taron muke da Wadda na bi ka.
Akarmakallahu. Inda ka tattaka na kaya, mu ba za a bar mu mu taka ba da ikon Allah.
Insha Allah.
Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Malam, makaranta ta Al'iman tana godiya, mutanen garin Gombe kaf suna godiya da irin karamci da ƙauna da kake nuna musu. Insha Allah, kamar yadda muka faɗa, an jima tsakanin Magrib da Isha malam zai gabatar da muhadara a ƙofar gidan Alhaji Ibrahim Aliyu Mai Zare, da shi da Malam Abubakar Musa Giyaɗe da ikon Allah. Muna fata Ubangiji Allah da ya kawo su lafiya ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya, kuma Ubangiji Allah ya mai da su gidajen su lafiya. Wannan ƙasa tamu, Ubangiji Allah ka ƙara mana tsaro, Ubangiji Allah ka ƙaro mana albarka, Ubangiji Allah ka ba mu damuna mai albarka. Ya Ubangiji Allah, dukkanin matsalolin da yake addabi da wannan ƙasa, Ubangiji Allah ka mana katangan ƙarfe da su. Malamai duka da suka taru ake taimaka wannan tafiya, Ubangiji Allah ka sakanta kowa da alkhairi. Abokin haɗaka na wannan makarantar, Alhaji Shehu Muhammad Bello, ba ma mantawa da shi cikin addu'o'in alkhairi, saboda da shi kaɗai ne ƙilan bai zai iya ba, da ni kaɗai ne ƙilan ba zan iya ba. To amma da muka haɗu mu biyu sai ya zamanto abubuwan kuma alhamdulillahi suna tafiya, wanda malam ya riga da ya san abubuwa da yawa a kayinsa, wanda muna masa addu'a Ubangiji Allah albarkace shi, ya albarkaci zuriyarsa. Ubangiji Allah ya tayar a cikin zuriyarsa waɗanda za su dinga yaɗa irin wannan ayyukan alkhairi. Iyaye waɗanda za a yaye ɗalibansu, 'ya'yansu a wannan yaye, Ubangiji Allah ya musu albarka. Kowa na da buƙatu na alkhairi, Allah ya biya mana. Akarmakallahu, kai Ibnu Sabil ne, addu'anka mustajaba insha Allah, akarmakallahu.
To, gaskiya ne. Kai mun wayo kenan. Allah ya saka ma dan uwa Malam Waiwaji da alkhairi. Kafin mu yi addu'a, akwai wani karatu da nema mata a Kurmin Mashi kusan shekara 6 ko 7 da suka wuce. Shine warware sihiri, hanyoyin warware sihiri. Duk wancan abin da kuka tambaya yana ciki. Gashi ya je ya lalubo audio din kusan shekara 6 baya ko 8 ma ya turo. Saboda haka zan tura Malam Jamilu wannan bayanin yadda da ake warware sihirin, banda ma wanda na faɗa, gaskiya duk suna cikin audio ɗin. Saboda haka an hutashe mu. Zan tura ma Malam Jamilu audio ɗin, insha Allah zai share muku. Wanda kuma suke bin mu ta social media za su iya samun audio ɗin ta hanyoyi kamar haka. Na farko, a Telegram za su iya searching ɗin Umar Shehu Zaria Fans. Umar Shehu Zaria Fans, za su ga Telegram ɗin da kwai kaya ne mai babban riga a jiki. Channel ɗin yana da followers guda 12,000 da wani abu. In ka gani shine asalin original namu. To in ka shiga za mu sa shi yanzu haka za ka gan shi. Na biyu shine wanda suke cikin WhatsApp group ɗinmu mai suna sun sa Umar Shehu Zaria ne shi ma ko? Umar Shehu Zaria za ka gan shi a wannan za a sa. Na ƙarshe shine ga wanda bai da dukkan waɗancan biyu, zai iya mun magana kai tsaye a WhatsApp, sai in tura mai link ya joining a number 08062710092, 08062710092, ko kuma 62 a 62 an kai ta wancan lamban ka za ka hana ni sallama. Wannan lamba ita ce lamba ta ta da'awa, 08062710092, ko kuma ya Mika'il magana a 08065918815. Shine lamban ka ko? 08065918815. Wannan in kai kawai kana turowa ka ce kana cewa karatu ke nema, ba Allah ya amsa ma sallama ko wani abu, kawai da za a tura maka link sai kai joining, ka je kai downloading, iyakansa kenan. Allah ya datar da mu. Sai addu'a da za mu rufe da shi, sai mai addu'a mu ta gaba ɗaya kenan ko? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana ba'dahu ya rabbana tafarruqan ma'suma. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن ودلع الدين وقهر الرجال. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ربنا إن كانوا من المحسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا من المسيئين فتجاوز عن سيئاتهم، إنك أنت الغفور الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.